Aka je aka kai su tasha, aka je aka tura su suka tafi garinsu. Sai kuma wani yaro soja, ɗan gata ne, ɗan Gwale ne, soja ne irin ya yanki fas na zai zo ga iyayensa da sauransu. 'Yan sanda suka je suka kama shi a wajen yawo, ba don wani abu, gashi da ID card ɗinsa da komai na soja, amma suka ce ba su yarda ba. Suka je suka kulle yaron nan, aka yi masa taron ₦80,000. Haka na biya 80,000 ɗin, a je a tambayi chief wanda yake gidan kurkuku.
Soja, soja kuma?
Soja wallahi.
Soja ko muna soja, komanda?
Wallahi soja na gaske, service one. Ina so in gaya maka gaskiya, saboda bai da kuɗin, kuma na ga cewa lalle idan ya daɗe, tun da yaro ne matashi, ta zai koyi wata ɗabi'a wacce yake babu daɗi a gidan. Haka na ringa biyan kuɗin tara, banda magunguna. Mutane galibi an rubuta musu magani, ba su da kuɗin sayi. Wallahi ina gaya ma, duk mutumin da ike so iji cewar lokacin da ya shiga kurkuku na canza alƙiblar gidan kurkuku gaba ɗaya, daga ɗauraru har waɗanda ba ɗauraru ba, har CC condom, har masu ɗinkin hula, har masu kallon bidiyo, har masu kuma menene, har masu yin mufulfici da sauransu.
Sashi sashi ne a cikin gidan?
Shashi shashi ne a cikin gidan.
Kuma Ko ina komanda ya shiga?
Ko ina. To ai gidan nawa ne, meye nawa, tunda ina ciki ba inna doka bata bani umarnin na shiga ba. Na je na ga rayuwarsu abin tausayi. Kuma ni abin da zan kira, ina kira ga mai girma Commissioner of Police, ina kira ga AIG. Magana ta gaskiya, galibi wasu police suna ɗaura 'ya'yan talakawa ba tare da haƙƙinsu ba. Yanzu kaga sun kurkukun Goron Dutse ta kai mutum 2,000 da wani abu, amma za ka ga in ka tantance mutum 1,500 duk 'ya'yan talakawa ne a ciki, kuma yara ƙanana, kuma rubuta musu abu ake na ƙarya. Kaga wannan division ɗin wannan ake kira wannan ya sunanta, kowa dai ya santa. Za ka ga cewa an kafa ta ne domin watan 'yan daba. To su kuma suna da laifi. Wallahi idan aka kama mutum, idan ba a zo wajen ka ba da kwana 2, daidai da misali an kama ka da wuka, ba wani kayanka ba, sai a rubuta an kama ka da wuka, ko ka yi attempting ko ka aikata. Sannan an kama mutum da wiwi, babu laifi a rubuta masa an kama shi da wiwi. Amma wallahi azimu idan suka ga mutum ba a zo wajensa ba, ina tabbatar maka abin da suke rubuta musu robbery. Suna nan yara ƙanana. Mai girma Commissioner of Police idan yana so iji wannan, ya je gidan kurkuku, za a fito masa da yaran da wannan division ɗin wanda ike wajen Gwale. Wannan division ɗin, yaran da aka zalunta a nan suna da yawa, babu iyaka. Ai dole ka ji tausayi, domin kai ma kana haihuwa, ɗanka zai iya zama haka. Kuma ba daidai ba ne abin da wasu daga cikin police suke yi, ba daidai ba ne, akwai kuskure. Sannan ina kira ga masu shari'a mu masu adalci su ringa zuwa gidan kurkuku suna tambayar laifukan mutane. Za ka ga wani bai cancanta ma ya masa doka ba, wani ya kamata ma a kai shi gidan kangararru saboda shekarunsa bai isa ba, amma za ka ga da su za a haɗa a je a kai su wajen manyan mutane masu manyan laifuka. Idan suka je, sannan a hankali suna ribatar yaran, to bari zan baka adres, idan ka fita ka je wajen wane, su ba shi telephone number. Yaron da bai taba riƙe 10,000 ba, idan ya fito ya ce wane ne ya turo ni daga kurkuku, kaza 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 kaza, za a ɗau 50,000 a bashi. Ya ba za a jirkita masa aƙida ba? Daga nan sai a saita, sai ya zama criminal. Kaga wannan duka gaba ɗaya sai an tantance shi. Isa nake gode wa mai shari'a mai jan gemu. Idan aka irin wannan aka zo wajensa a noma sunan, wallahi ina ji ya san abin sharra aka yi musu, dandanan sai ya sallame su. Sannan kaga Amir, mai shari'a Amir, shi ma za ka ga cewa idan aka kai irin waɗannan yaran, ba abin da ike musu sai ya sa a yi musu bulala, ya ce kada a sake kawo ka gabana. Haka kuma mai jan gemu shi ma ya ce yanzu na sake ka, in aka sake kawo ka gabana za ka faɗa. Kaga duk waɗannan Kalaman tsoratarwa su ne suka fi zuwa a je a ɗebi yara a kai su babbar kurkuku wannan yake akwai criminal ba su da iyaka a ciki.
kalaman tsoratarwa.
Su sun goge. Yanzu kamar waɗanda aka yanke a life imprisonment, ya za ka yi da su? Hukuncin kisa aka yanke musu.